Yana cikin ƙa'idodi masu mahimmancin gaske. Idan mutum yana so ya samu ilimi yadda ya kamata, to ya dinga barin zunubai. Duk lokacin da mutum yake neman ilimi amma yana kallon haram, to yana jin ko yana jin haram, ko wannan ilimin ba zai taɓa samun mai albarka ba. Kuma zai iya yiwuwa ma zai sami ilimin ma saboda tasirin zunuban da yake aikata, amma kuma ba zai masa albarka ba, ba zai samu ba. In kuma ya shiga ma ilimin ba zai masa albarka ba, ba zai yi ba. Guda nawa muke da su wanda suka zaki gansu da degree first class bai musu amfani ba? Guda nawa? Babu ne? Babu. Wata ma in kika ganta aka ce mata ta taɓa karatu ma ba za ki yadda ba, saboda saba Ubangiji. Lokacin da take jami'a, ita su ne masu zuwa su je su dressing, ake ɗaukar su ana tallan su kwabo kwabo wa maza. Ta yi zina da maza sun fi 1000. Ta yi zina da maza sun, wasu kuma iyaye matan ne ma suke tura su je su yi zinan. Wallahi ba jiyau ba. Ni na san wanda ta zo gidana sai da ta gaya mata ce, "Malama Juwairiya, dan Allah ki gaya wa iyaye mata." Tana kuka, tana kuka da hawaye da ciki a gabanta, bana mantawa. Ta ce student ne na wani university, tana gaya min, ta ce min ita tun da take taɓa ganin uwa irin uwarta ba. Duk inda za ki samo kuɗi ki kawo mata kuɗi, in dai za ki samo kuɗi ki kawo mata, ko yaya kuɗin yake, ko yaya yake, daga ina kika samu, ke ki bata kuɗi, ba za ta tambaye ki inda kika samu ba. Ta ce ita ina gaya, ta ce, "Malama, wannan cikin shine na huɗu a jikina, ba cikin da ban yi zina da shi ba. Babu cikin da bata yi zina da shi ba. Kowane ciki ta yi zina da shi." Kuma uwa ce take tura ta. Ta tashi ta yi auren, a ɗauke ta, wannan ya ɗauke ta, wannan ya ɗauke ta, wannan ya ɗauke ta. Haka take yawo don ta biya mutum da biya wata buƙata. Na ce mata ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma, la ta'atu limalukin fi ma'siyatil khaliqi, la ta'atu limakhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Babu da'a ga baban halitta wajen saba mahalicci. Jikinta nata ne, na Allah ne ya sa mata amana. Akwai ranan da jikin nan gaba gaba zai yi magana, wallahi yana zuwa. Akwai ranan da yake zuwa, ranan da za a bayyana mutum yana nan, ranan abun kunya yana zuwa, wallahi yana zuwa. Rana ne wanda muke jin labari kaman ba zai zo, wallahi billahi zai zo. Muna ganewa? Idan ka kalli magabata na gari, za ka ga yadda suke nisantar haram, saboda nisantar haram da kuma rashin aikata zunubai yana taimaka musu wajen samun ilimi na mai nagarta. Yau an ciyar da mu haram, an shayar da mu haram, an mana sutura na haram. Mace kina zaune a gida, mata magabata mazajen su da idan za su fita, abin da suke yi shine duk lokacin da suka tashi su za su fita, me zai faru? Za su bi su ne da kike darling, honey, sweetheart, a rungume su. Su in suka bi su bakin ƙofa suka rake su, sai su tuna musu Allah da manzo sallallahu alaihi. Me za su ce? Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, ba za mu yi haƙuri da wutan jahannama ba. Ku nemo mana halal, ku nemo mana halal. Ke ko yanzu yaki haram ki hafka, yaki halal ki hafka, ba abin da ya dame ki. Duk abin da aka ɗauko a kawo kina so ki show up, kina neman ƙawarki ta ɗaura exclusive ki ɗaura leshi ki ɗaura, ba abin da ya dame ki. Duk abin da ya zo a ciki haka zaki ta ɗauka, kina fama, kina afka shi, kina ta abin da kika ga dama. Wanda shi ne tashin hankali a rayuwa yau. Muna ganewa? Sannan Imamul Haramaini Aljuwaini, Imam Haramaini Aljuwaini, tun da jimawa mahaifinsa yake fatan ya samu malami mai gaskiya daga cikin zuriyarsa. Ku ji abin da yi. Tun da jimawa yake fatan ya samu malami daga cikin zuriyarsa. Lokacin da ya samu wasu kuɗi na halal, ku dinga tunawa fa da halal, ina faɗa da halal, ina faɗan fa na halal. Kin sa cikin talla da kike ba wa yarki ba tana kawo miki na haram. Talla da kike ba yarki ba tana, ba wai abin take sayarwa ba. Kin ba ta abin ₦70, ta kawo miki ₦500 ki karɓa. Uban waye ba ta 500 ɗin? Kuma ki karɓa kina murna ki ce ta yi goshi. Me ta sai ta samo daga abin 70 ta samo 500 ta kawo miki ki karɓa? Ba ki tambaye kanki ba? Yana cewa yana so samu malami mai gaskiya daga cikin zuriyarsa. Lokacin da ya samu wasu kuɗi na halal wanda babu shubuha a ciki, sai a wata yarinya. Muna ganewa? Kuɗin da ya nema yayi auren ma na halal ne. To ke sai ki tambaye kanki, lokacin da zaki aurar da kanki, ba fa kina neman wanda yake da sana'a na halal ba ne. Abin da kike nema wanda zai kawo akwatuna da za a jera, da za a yi party, wanda zai kawo yadda za ku yi ba abin da ya dame ki, dan luwaɗi ne, ɓarawo ne, menene, ina yake samun kuɗin, ba abin da ya dame ki ba ne. Ke dai kawai a kawo kuɗi.
A gaya wa duniya cewa ƴarki ta aure mai kuɗi shine wannan, domin abin kunya ne ki aurar da ƴarki babu akwati. Ke baki san abin kunyan da zaki ba shine ki tashi a gaban Allah kin ci amanar ta wallahi. Wannan shine abin kunya, ki tashi a gaban Allah kin ci amanar yar. Kina neman auren competition, a ce eh kun yi abin a gani a gidanku, baki da ko sisi. Muna ganewa? Sannan muna magana, ya ce sai ya samu wata yarinya wata ta shahara da alkhairi da kuma nagarta. Kun ga yarinyar da ya nema, tunda shi kuɗin shi na halal, sai na halal ne, sai ya nemo yarinyar da ta shahara da alkhairi nagarta, sai ta haifar masa ɗa, ya sanya masa suna Abdulmalik. Sunan yaron Abdulmalik. Ya killace su a wani wuri na daban, ya kuma yi alkawarin ciyar da su daga halal tsantsa, ya kuma yi alkawarin da uwarsa har da ta yi alkawari da uwar. Wata rana suna zaune sai wani abu ya faru. Abin da ya faru shine yaron yana nan, ta kasance akan haka saboda a gani. Ya kuma yi alkawari da uwarsa kar ta bari wata mata ta bai yaron nono, kar ta bari ɗan ya sha nonon wata mata. Da fatan muna ganewa. Kar ta bari yaron ya sha nonon wata mata. Abin da ba mu sani ba mata shine lokacin da kika tashi, idan kika tashi za ki je wani muna gidan biki, kika yaro na yi ko yaro ƙyar sai ki ɗauka kina ba da nono. Matuƙar kin ba da nonon da miji bai ba da izini akai ba, ya sha haram. Muna ganewa? To ya karanta haka, saboda haka matar bata da bambanci, matan bata bambance halal da haram. Ya tsananta akan haka, saboda haka matar da ta ba nono bata bambance halal da haram ba, ta ba nono yaro nono. Wata rana kenan wata mata ta zo, da ta zo yaron na kuka, muna ganewa, yaro na kuka, yana ta kuka, sai ta ji tausayin yaro. Maƙotansu, ita matan tana kula da baban a can, sai yaron yana ta kuka kuka sosai, sai maƙociyar sai ta tsallako, sai ta gaske ce a an barka kai kaɗai ne, ta ɗauki yaro ta fara bashi nono. Imamu Jauhani yana cewa wata rana mahaifiyarta ta shagala kenan da wannan ɗin kenan, sai aka ba da nono. Lokacin tana ba da nono, sai shi ya shigo. Yana shigowa sai ga wannan matan tana ba da nono, sai ya karɓa yaron. Da ya karɓa, kun samu da yayi, sai ya matse wa yaron wuya, sai da ya amai wannan nonon. Ya gwammaci yaron ya mutu da ya ci haram. Allahu akbar kam. Ya gwammaci ya kashe yaron, sai da yaron ya amayo wannan nonon da ya sha, saboda nono ne wanda aka sha shi babu izini, saboda haram ya sha, ya gwammaci wannan. Wannan mutumin Allah madaukakin sarki da ya cika masa burinsa, saboda shi ne imamul hamarai, menene, haramainil Juwaini. Wannan yaron shi ne ɗan da aka yi masa wannan shirin, shi ne ya zama wannan malami mai wannan suna. Muna ganewa? Sai da aka masa training, burin da ya yi don ya samu ɗan, wallahi sai da aka samu malami kuma a zuri'arsa. Ana ba da labari an ce malaman Shafi'i ba zai cika ba tarihin Shafi'i banda wannan malami. Plans ne, ya yi plan. Ke wani irin plan kika yi wa kanki balle ki wa 'ya'yanki? Idan ke an yi miki kuskure, wanne ne kika yi wa 'ya'yanki ke? 'Ya'ya, iyaye mata, ba mu ne muke faɗa mu buɗe baki mu ce ni wallahi na sha wahala, ba na son 'yata ta sha wahala, saboda haka kowane ɗan iska ya zo kan yarki, kowane ɗan iska ya zo kan, har faɗa kike to ni miji ma kowane iri ne ya aure ta, ni zaman gidan nan ya ishe ni. Bakin uwa ya bi ta, kowane irin miji kuma ya zo. Akwai wani malami, duk waɗanda suka karanta a fatoyin manya-manyan malamai a Saudiya sun san wannan mutumin. Ana ba da labarin aka ce idan ya zo zai kamar rukiya, zai kamar rukiya, nan da nan yake rukiya, yana togo. An ce nan da nan yake rukiya shi. Duk aljani, kun san masu rukiya ko wasu in suka yi rukiya aljani na dawowa, saboda yanayin zuciyar, yanayin su ne fa. Wallahi da yawa suka yi rukiya, shi wannan malamin kowa ya san shi, idan ya yi rukiya baya dawowa. Har aka fara irin zargin shi kamar yana wani abu ne daban. Mun gane? Za a ce to ya shi nashi baya dawowa. Da aka zo aka tambaye shi ranar, tsoho ne, sai ya kira suka je bayan shi, bayan gidan shi, ya duba abincin da ya shuka yake ci, baya cin wani abinci, abincin da ya shuka yana cin halal ne. Cin halal ne ya sa masa haka. Ke guda nawa kika yi? Ƙarya nawa kike? Ha'inci nawa kike? Zalunci. So that means ashe masifa yana bibiyan ke. Shi yasa nace da kullun nan, menene, bal insana ala nafsihi basira.
Dukkan mu nan mun san kawunan mu. Ashe masifa yana bibiyan mu. Ƴaƴan mu sun ki auruwa saboda halin mu ne. Mazajen mu suna muna shan wahala, ana duka mu, ana wulaƙanta mu a gidan aure, sai saboda halayen mu. Kin kasa yin fari a gaban mijinki, kin zama wata baka barkate, kullum yana wulaƙanta ki sai ihu, ashe akwai matsala. So ga kanki ya kamata ki fara bincika, ki ta istighfari, ki roki Allah ki daraja a gaban mijinki, wallahi zaki. Amma ba ma ganewa. Kin kasa samun miji, bincike kanki, me kika yi baki samu wannan mijin ba? Sun kuwa ta istighfari. Da na yi wa mama sata, da na yi ƙarƙarya, da na ji wani yaro saurayi na taɓa runguma na a lungu. Kin san wannan, sai ki roki Allah. Bincika. Allah ya hana kaza na yi, na shiga ɗaki na yi lesbianism, na yi masturbation, duk kin yi. Wani ya ɗauke ni a mota ya kai ni hotel, kin yi. Da aure na na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kin sani. Bincike kanki.